Ya ce babu azzalimi, babu azzalimi ya kai wanda ya kirkira karya ga Allah. Shehannai masu karya, limamai makaryata, limami babban makaryaci, karya ba aya ba hadisi, kurun ka ce ka lamunce da mutane jin daɗin duniya da lahira, babban makaryaci. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah. Allah ce ku ƙyale su, ulaika alladhina yu'raduna ala rabbihim, su ne waɗanda ke kiyama za a bijirar da su a kawo su gaban Allah. An kawo su. Salatul Fati ya fi Qur'ani sau 6,000. Ulaika alladhina yu'raduna ala rabbihim. Salatul Fati yana daidai da Salatul Ibrahimiyya 600,000 times. Ulaika alladhina yu'raduna ala rabbihim. Salatul Fati yana tsere ma waɗanda suka yi yaki da manzon Allah yaki 600,000. ومن أظلم ممن افترى على الله، ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Waliyai sun fi annabawa na samarin ababu.
A ‘yan uwa, kamar yadda kuka saurara, kun ji daga wurin wannan da ake kira Anas Taufik Ghana, ɗan daudin malamai, kuma abocin bilicin kowane lokaci, yadda yake maganganu iri-iri musamman akan Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu. Ko babu komai, Sheikh Nuhu Sharubutu malami ne kuma dattijo ne, ya girme ka, ihtarimu shaiba, ku girmama furfura. Amma kai da yake baka samu tarbiyya ba, Anas Taufik, ka da kowa kana faɗan magana gatsai ga wanda ka ga dama saboda baka samu tarbiyya ba. To ka sani, kama fa'alta tuf'al, kamar yadda ka aikata kai ma haka za a yi maka. E, girmama na gaba girmama manzon Allah ne, girmama na gaba girmama Allah ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana falaysa minna. Duk babban da bai tausaya ma dan ƙarami ba da ƙaramin da bai tausaya babba ba, to ba shi ba mu. To kun ji dai yadda shi wannan mara kunya, ƙaramin bawahabi, dan daudin malamai Anas Taufik Ghana yake faɗan munanan maganganu ga Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu, yana danganta shi da maƙaryaci saboda rashin biyayya. Ko babu komai, Sheikh Nuhu Sharubutu ya haife ka, ya yi jika da kai ma. To ba komai ba ne ke damun ku, shine hassada. Abubuwan da ke damun ku, Sheikh Nuhu Sharubutu shine chief imam na Ghana. Allah yake bance mu sufaye da yawancin ƙasashe za ka samu manya-manyan malaman limaman 'yan ɗariƙu ne, shine kuke baƙin ciki. Kamar yadda a nan Najeriya a Maulana Professor Ibrahim Makari shine chief imam na Najeriya. To mutu bi gaizukum Wahabiyawa, sai dai ku mutu da baƙin cikin ku. Abin da yasa ba a baku wannan kujera saboda jahilai ne ku, ba ku karatu. Jahilai ne ku, babu karatu a tattare da ku. To ta yaya zai a ɗauki limanci a ba jahili? Ba zai yiwu ba. A ƙasa kuma akan duba malami wanda ya cancanta, sai a ɗauki wannan ainihin kujeran an yi jarabawa a bashi. To saboda haka sai dai ku mutu da baƙin cikin ku, sai dai ku mutu da hassadan ku. Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu, wannan kujera yana kanta, kuma akan wannan kujera Allah zai ɗauki numfashin shi insha Allahu Rabbi. Raddi da zan yi maka kashi na farko shine kamar yadda kai bayani a cikin wannan bidiyon naka, ka ce wa Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu maƙaryaci, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziba. To ai babu maƙaryata irin ku. Anas Gana, ba maƙaryata irin ku, wanda duk abin da za ku faɗa ƙarya kuke faɗa wa mabiyanku, ƙarya kuke faɗa ma duniya don ku zo ku burge duniya. Kuma kar ka zama cikin irin mutanen da Allah yake cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Ya zama kana faɗan abu ne a bakinka bai kai cikin zuciyarka ba. Haka kake Anas Taufik. Anas Taufik Gana, haka kake. Lallai lallai abin da kake faɗa bai tasiri a fuskanka, bai tasiri a jikinka ba. Yana nuna kawai neman ɗaukaka kake, neman duniya kake, kawai neman shuhura kake yi, amma ba neman lahira kake ba. Da kana neman lahira, da baka rinka ainihin ba da umarni da kyakkyawan aiki kai kuma kana aikata mummunan aiki ba. Kamar ka a ce wai malami ne na Wahabiyawa fitacce a Ghana, amma a ce kana yin bleaching. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ya san ka shekarun baya baki ne kai Anas Taufik, baki ne kai, amma gashi ka koma yanzu bleaching kake yi, shafe shafe. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa la'anallahu alwasilata wal mawsulata, Allah ya tsino mai ƙarin gashi da wacce ake ƙarawa. Wal washinata wal mawshudata, Allah ya tsine wa mai ainihin bille da wanda ake ma billan. Sannan Allah ya tsine wa mutumin da yake canza halittan Allah. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubattukunna azanal an'ami wala amurannahum falyughayyiru khalqallah. Masu canza menene?
Halittan Allah. Gashi kai Allah ya ka baki dan daudin malamai, ka koma kana ta yin bleaching. To saboda haka wannan ƙarya kake yi. Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu bawan Allah ne, mutumin Allah ne, kuma wannan kujera ba a ɗauka a ba mutumin banza. Eh, ba a ɗauka ba. Me yasa ba a ba babanka ba, ko a ba kakanka, ko a ba malaminka? Ba su cancanta ba. Amma shi cancanta ne da ilimi da kuma natsuwa yasa aka kai shi ga wannan kujera. Saboda haka sai dai ka mutu. Sannan ka yi magana a cikin wannan makɗa ɗinka ɗin nan, ka ce shugaba ne maƙaryaci. Ƙarya, ai ƙarya ta ƙare a wurin Wahabiyawa. Ƙarya ta ƙare a wurin Wahabiyawa. Ana maganan ƙarya, babu babban maƙaryaci kamar Ibnu Taymiyya. Domin Ibnu Taymiyya shi ne yake faɗa a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, idan idza sallama ahadukum ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi qabrihi, idan ɗayan ku ya sallama wa manzo cikin kabarinsa, summa rudda ilaihi salam, sai ya ji an dawo mai da sallama ta cikin kabari, Ibnu Taymiyya ce fa inna shaytana huwa allazi yaruddu salama alai, shaytan shine yake maima da mutum sallaman, ba manzon Allah ba. To kaga wannan ƙarya ce shahararriya ta Ibnu Taymiyya. In ana maganan ƙarya, malaman ku su ne maƙaryata. Sannan ka yi magana akan Salatul Fatih, ka ce Salatul Fatih ta fi Ƙur'ani sau 6,000. Wannan daga cikin abubuwan da kuka ƙirƙiro na ƙarya kuka sa a cikin Jawahirul Ma'ani. Shi Shehu Tijjani abin da yake faɗa, idza samitum anni shay'an fazinu bi mizani shar'i. Idan kun ji an ce na faɗa abu, ku auna shi da ma'aunin shari'a. In ka duba wannan littafin mai suna Ifadatul Ahmadiyya, gashi za ga wannan magana ta Shehu Tijjani da yake cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. In kun ji an ce na faɗa abu, to ku auna shi da ma'aunin shari'a. Fama wafaqa fakuzuhu wa ma kalafa fatrukuhu. Abin da ya dace da shari'a, to in an faɗa magana ta ce, in kuma ya saba ma shari'a, ba magana ta bace, a watsar. To saboda haka ya tabbata cewa lallai ilalla duk abubuwan da kuka yamo don ku ɓata Shehu Tijjani, aikin banza kuke yi. Ai ya ku jama'a masu kallon mu da sauraro, ku ya kamata ku yi hukunci. Wannan magana da yake cewa Shehu Tijjani ce Salatul Fati lima ugulika so ɗaya ta fi Qur'ani so 6,000, wallahi duk duniya ba inda ya isa ya kawo ingancin wannan magana. Shehu Tijjani bai faɗa haka ba. Shehu Tijjani bai faɗa haka ba. Ka je ka duba cikin littafin Maulana Sheikh Sharif Saleh mai suna Al-Mugir ko At-Takfir, zaka ji inda yake cewa walam yaj'al Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu al-muqaranata baina salatul fati wa zawatil qur'an qattu. Shehu Tijjani bai taba hada Salatul Fati lima ugulika, ya haɗa ta da Qur'ani, ya ce ta kai ko harafin Qur'ani ba. Kaga ashe a ce Salatul Fati lima ugulika ta kai Qur'ani ko ta yi daidai Qur'ani sau 6,000, wannan ƙarya ne. To ka duba cikin wannan littafi, gashi abin da Sheikh Hafiz al-Misri, ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani, an tambaye Shehu Tijjani, a yi kuzabu alaika, Shehu Tijjani, za a yi ma ƙarya? Mutane za su yi maka ƙarya? Sai Shehu Tijjani ya ce, wa kaifa la yukhzabu alayya, ta yaya ba za a min ƙarya ba? Wa qad khuziba ala Allahi wa rasulihi, bayan manzon Allah ma an mai ƙarya, Allah ma an mai ƙarya. Wa kam min ahadisin nusibat ila nabi kazban wa zura. Da yawa daga cikin hadisai an danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne, irin sa manzon Allah na fitsari a tsaye nan da muke ta ƙaryatawa, irin su manzon Allah ya ba da umarni wani gardi ya je ya sha nonon mata aure, irin hadisan da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga an yi yaƙi, an dawo daga yaƙi, an siffanta mai kyawun wata mata Safiya, annabi ya ce ta wace, ya aure ta, ya amshe ta ba tare da ta yi idda ba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Annabi ya aure ta bata yi idda ba. Ga sunan irin hadisai da dama wanda ake jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya ce za a mai ƙarya, Allah ma ana mai ƙarya, hakan nan Annabi Muhammadu ma ana mai ƙarya. To waye ya fi ƙarfin ƙarya? Jahilai Wahabiyawa. Anas Tawfiq, gashi nan mai ɓaratu na baka kyautan me? Na baka kyautan karatu. To saboda haka a cikin wannan littafi zamu dawo kan shi, shine ainihin Shehu Tijjani za a mai ƙarya. Shi Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, wallahi maganganunsa ba su taɓa saɓawa addinin musulunci ba. Wannan shine Jawahirul Ma'ani ko Bulugul Ma'ani. Ga Jawahirul Ma'ani, an gan shi ko? Wannan shine Jawahirul Ma'ani, an gani? To bari ka ji irin maganganun Shehu Tijjani a cikin haƙƙin Allah. Shehu Tijjani ko wasa da lamarin Allah Shehu Tijjani bai taɓa ba. Bari ka ji maganar Shehu Tijjani a ƙarƙashin Shehu Tijjani na magana akan ayan da ta magana inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama.
Shehu Tijjani magana yake akan tauhidi kaɗai ta Allah. Anas Tawfiq jahilin banza. Bari ka ji maganganun Shehu Tijjani a cikin zatin Allah. Bari ka ji yadda Shehu Tijjani yake girmama kadarin Allah. Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, yace wa bi qawlihi fil khabar fi jannati tajalli haisu yatajalla fiha rabbuna dahikan. Da ake magana akan Allah tabaraka wa ta'ala yana gani, Allah sami'un basirun, Allah tabaraka wa ta'ala yana ji yana gani, mutakallimun mai zance ne. To malamai sun yi mabambantan bayani akan Allah yana dariya. Allah yana dariya. Sai Maulana Shehu Ahmad Tijani ya ce haisu ya tajalla biha rabbuna dahikan, akwai yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake tajalli ta hanyar yin dariya. Wa bi zahiri hazi kalmatun mustahilatun ala Allah. Sai Shehu Tijani ya ce a zahiri wannan kalmomin mustahila ce, ma'ana korarren abu ne a danganta ma Allah ce Allah yana dariya. Wa inna ma hiya min al-kinaya min al-kinayati illa al-ilahiyya. Wannan abu ne kawai na kinaya, sai dai kawai allantakan Allah shine za a miƙa wa abin da ya dace da shi. Sai ya ce wa kazalikal gadabu wasaqatu wa kazalikal mahabbatu, hakan nan fushi, hakan nan ainihin baƙin ciki, hakan nan soyayya minhu subhanahu wa ta'ala allazi yastahilu biha yastahilu bi zahiriha ala Allah, wanda a zahiri wayannan abubuwan bai kamata a ce Allah yana fushi, Allah yana kaza, Allah, amma saboda siffofi ne na Allah, haka za mu danganta mu ainihin miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kaji irin manganin Shehu Tijjani ma a mahanga ta ainihin tauhidi. Shehu Tijjani ba za ka taba ji wannan shine ainihin Jawahirul Ma'ani, ba za ka taba ji ba. Kuma zancen cewa Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta yi daidai da Alƙur'ani sau 6,000, wallahi wannan ƙarya ne. Wahabiyawa su suka ƙirƙiro, suka ɗauki Jawahirul Ma'ani, suka je suka sanya waɗansu abubuwa suka cire. Wa ya gaya mana wannan maganan? Shine Maulana Shehu Ibrahim Inyas. Gashi a cikin wannan littafin. Wannan littafi ne Shehu Ibrahim Inyas, wanda na gaya ma wannan jahilin Ahmad Zinatul Fata cewa wannan littafin akwai bugun Albayan wa Tabyin, yayi ta rantsewa saboda shi jahili ne Ahmad Zinatul Fata. Gashi ka duba ka gani. Akwai bugun da Albayan wa Tabyin an Tijjaniya wa Tijjaniyin ne, akwai bugun kuma Albayan wa Tibyan an Tijjaniya wa Tijjaniyin. Dan shi ya mallake bugun Albayan wa Tibyan, sai yake cewa babu wannan bugun. To gashi wannan saƙo ya isan kai ma jahili Ahmad Zinatul Fata, gashi wannan bugun Albayan wa Tabyin ne, ba Albayan wa Tibyan ba. To saboda haka Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, gashi idan ka duba shafi na 8 daidai, Shehu Ibrahim ya ce iftira'ul kazibi ala Sheikh Ahmad Tijjani. Bari ni ma Barhama na gaya muku cewa an kirkiran ma Shehu Tijjani wasu abubuwa na ƙarya, waddasi da dasisa fin nuskatil madabu'ati, a wannan kofin nan min kitabi Jawahirul Ma'ani, na littafin Jawahirul Ma'ani, akwai dasisa, akwai ainihin ƙarya da aka ma Shehu Tijjani. Okay, to daga cikin ƙaryan akwai Salatul Fati lima ugulika ta yi daidai da saukan Qur'ani sau 6,000. Wallahi wannan ba maganar Shehu da ƙarya aka yi mai, kamar yadda Shehu Ibrahim ya tabbatar, kamar yadda Hafiz al-Misri shi ma zai tabbatar a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya. An gane ko? Sai Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa, sai Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ce wa ana amluku nuskatan min Jawahirul Ma'ani, ni na mallaki wani kofi na Jawahirul Ma'ani bi kattil mu'allif al-khalifati, da rubutun mawallafin littafi khalifa Alhaji Ali Harazimi radiyallahu ta'ala anhu, wanda ake kira Alhaji Ali Harazimi, Allah ya kara masa yadda. Wa hiya allati kanat fi hawzati Shaykh al-Khatim Tijani, wanda ita ce take matattara na sheku cikamakin waliyan Allah Shehu Ahmad Tijani, muddata 16 aman, tsawon shekara 16. Kama haddasani bihi shaiki, kama yadda shehu na ya bani labari, wa walidi kuma mahaifina al-Khalifatu Tijani bi Senegal, kalifan Shehu Tijjani a Senegal, Alhaji Abdullah, shine Alhaji Abdullah bin Sayyidi Muhammad dan Sayyidi Muhammad an Sayyid al-Bashir, daga Sayyid al-Bashir dan Shehu Tijjani kenan, an bin Sayyidi Muhammad al-Habib, daga Sayyidi Muhammad al-Habib ibn Sheikh Tijjani dan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Ashe kai Jawahir Ma'ani Shehu Ibrahim, wanda ita ce wannan, kun ganta, ita ce wannan. Ya samo ta nema daga wurin baban shi, shi kuma baban shi ya samo daga ainihin wurin ɗan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Amma Jawahirul Ma'ani da ke hannun su Wahabiyawa, su suka je talmoda aka sa wani abu, aka cire wani abu don a ɓata Shehu Tijjani. To shi da Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda yake cewa wa Sayyid al-Bashir Shi Sayyidi Bashir huwa allazi a'ta hadhihi an-nuskata at-tarikiyyah al-mumtazata, shine ya bada wannan kwafin mai tsawon tarihi wacce ta bambanta da sauran littattafai, liwalidi, ga mahaifina, rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ama 1329, shekara ta 1300 da ainihin 29, min alhijrati, na daga hijira, inda majtama'a bihi bi Fas almaharusa, yayin da ya haɗu da shi a Fas abin kiyayewa. Wa qarrara hunaka haqiqatan laha, ya tabbatar da haƙiƙan wannan littafi, laha qimatuha, da kuma kimanta al'uzma mafi girma. Wa hiya, ita ce, annan nuskatal matbu'ata, lalle kwafi abin bugawa, min aljawahiri, na da Jawahirul Ma'ani, wa hiya almudawalatu, naga wata kwafi da take kewayawa, bainal ikwani, a tsakanin yan uwa, ta tawi ala ashiya'a, ta tattaru a bisa abubuwa, kasiratin, masu yawa, la wujuda laha fi nuskatil muallif, wanda bai cikin ainihin aisalin Jawahirul Ma'ani na Shehu Harazimi. Oho, gashi inji Shehu Ibrahim ya tabbatar mana kun ciccire waɗansu abubuwa. Anas Tawfiq, ku ne kuka ma Shehu Tijjani ƙarya, kuka ce wai ya ce Jawahirul Ma'ani a Salatul Fati kafa ɗaya ta yi daidai da saukan Qur'ani sau 6,000. Ƙarya kuke yi, Wahabiyawa. Anas Tawfiq Ghana, ku ne kuka sanya wannan dan ɓata Shehu Tijjani, ƙarya kuke yi. Allah kuma ya tabbatar da ɗariƙar Tijjaniya ilal amam. Gashi abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Shehu Ibrahim ya ce, wa qad tahaqqaqtu zalika, haƙiƙa na tabbatar da wannan, li'anni qad darastu kitaba Jawahirul Ma'ani, domin ni na koyar da littafin Jawahirul Ma'ani, wa bi mahad iddata marratin, da yawa, li afwajin kasiratin, da jama'a masu yawa, min kibari talaba at-tijaniyin, ɗaliban daga manyan ɗaliban ɗariƙar Shehu Tijjani, na koyar da su, duk babu irin wannan abin. Sai daga baya tukunna dan a ɓata Shehu Tijjani suka je suka ƙirƙiro. Wa bi mahdari jama'atin min ulama'ihim, a gaban jama'a na malaman su, fi madarasati, a wannan makarantar tawa. Wa kuntu, na kasance, da'iman, in ji Shehu ya ce, kowane lokaci, asta'milu nuskati, ina amfani da kwafi na al-makhtuda, wanda Shehu Al-Harazimi ya anso ta daga Shehu Tijjani, wa hum yutabi'una, su kuma suna bibiya na, bi nuskatul matbu'a, da wancan sabon kwafin da aka yi. Wa kuntu unabbihuhum da'iman, na kasance ina faɗakar da su kowane lokaci, ala ziyadati, a bisa ƙarin da aka yi a cikin Jawahirul Ma'ani. Malam Kamilu, ana ji? Ƙarin da aka yi a cikin Jawahirul Ma'ani wanda Wahabiyawa suka yi, iyayen sa Anas Tawfiq suka yi, an gane ko? Fi kutubim, a cikin littafin su, wallati la tujadu fi nuskatil muallifi, wanda zaka samu bai cikin asalin Jawahirul Ma'ani. Wa min jumlati hadhihi ziyadat, Shehu Ibrahim yace daga cikin abubuwan da aka ƙara a cikin Jawahirul Ma'ani babu shi, akwai wani babi sunan shi Al-Maqsidul Ahmadi, sunan babin ma kenan. Fala wujuda lahu fi nuskati asalan, ni a asalin Jawahirul Ma'ani na babu. Su waye suka ƙara wannan abun? Su ne iyayen sa Anas Tawfiq, iyayen su Idris Dutsen Tanshi, iyayen su ainihin Ahmad Zinatul Fata. To saboda haka wannan kashi na farko kenan, kashi na biyu na zuwa.